والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kaddara numfashinmu zuwa wannan yammaci na ranar Talata, 23 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da ranar 2 ga watan 4 miladiya 2024. Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Hajj Abubakar Ali da ke nan anguwar Ɗan Kawu cikin garin Azare. Muna tarjamar Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Baqara. A jiya mun kwana kan aya ta 46, a yau kuma za mu tashi a kan aya ta 47. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شفاعة ولا يؤخذ منها ولا هم ينصرون.
Na'am. Mace sun bakarara nida libani Isra'il tadhkiran lahum bin ni'am as-sabiqa allati an'ama Allah ala aba'ihim. Kamar yadda ayoyin baya Allah yake jan hankalin Banu Isra'il akan baiwa da ni'imomi da ya musu. To wannan ayar da aka karanta, sai kuma Allah ya ci gaba da kira tunatarwa a kayan ni'imomin da ya yi wa su bani Isra'ila tun daga asalin iyaye da kakanninsu. Shi ne Allah ce, ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Isra'il, ya'ani annabi Yaqub, yani ya ku ‘ya'yan, ya ku udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomin da ni ta gari bi shukri da yi min godiya bi zati da Allah ya so shine kalmar Allah gode, Allah na gode, Allah na gode, kai ta ambatan alhamdulillah, alhamdulillah, amma kuma kana nan akan turki kasa. Banu Isra'il da Allah ya ce wa anni faddaltukum alal alamin, shin wannan fifikon a iya lokacin su ne ko ya shafi sallallahu alaihi wasallam? Banu Isra'ila suna da fifiko a kayanmu. Shine mala ya ce ai faddaltum alal alamin, ai alami zamanihim, a kayin talikai jama'a al'ummar da suke zamaninsu. To duk al'ummar da ta zama ba ta cikin ƙabil, Allah ya fifita banu Isra'ila a kanta. Amma wannan fifikon bai shafi mu al'ummar annabi Muhammad ba. Mu ne al'ummar da Allah ya yi a ƙarshe, kuma mu ne al'ummar da Allah ya fifita kan kowace al'umma. Shi yasa ko a ranar tashin alƙiyama, to al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta sha gaban kowace al'umma akan sauran al'umma. Ɗaukar Allah ya fifita su ya daraja su ta yadda ya aiko manzanni daban-daban a cikinsu.
Kama qala fi suratul Ma'ida, kamar yadda Allah ya faɗa suratul Ma'ida, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'mati allati ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ya ce ya wa idh qala Musa liqaumihi, ka ambata yayin da Annabi Musa yake faɗa wa mutanensa, ya qaumi, ya ce ya ku jama'ata. Annabi Musa shi yana kiransu irin su sauraron nan su su bi, ya ku jama'a alaikum, ku tuna ni'imomin Allah a kayinku. Idh ja'ala fikum anbiya, yanda Allah ya sanya annabawa daga cikinku, Allah ya fitar da manzanni, wa ja'alakum mulukan, ya sanya ku jagorori masu mulkan mutane, wa atakum ma lam yuti ahadan min al'alamin, kuma Allah ya ba ku baiwar da bai taɓa baiwa wani daga cikin al'ummomi ba. Saboda su banu Isra'il Allah ya yi su ba mai jagoranta su sai annabi. Daga wannan annabin ya koma ga Ubangijinsa sai wani ya zo. Wani annabin ma in Allah ya aiko shi ba annabi ƙwaya ɗaya ba ne a lokaci guda, ana aikowa annaba guda biyu a lokaci guda ɗaya. Annabi Musa da wani annabi suka yi zamaninsa? Da Annabi Haruna, ɗan uwan Musa ko? Shi ya sa ma a wurin isar da saƙon tare suke tafiya. Da annabi Allah ya umarci Annabi Musa ya je ya yi wa Fir'auna wa'azi, sai ce yana roƙon Allah ya sanye mar ya mar izini su tafi tare da Annabi Haruna wurin wa'azin. Meye hikimar Annabi Musa na tafiya da annabi Harun? Sai ce huwa afsahu minni lisanan, ya ce ai ya fi ni baki wurin iya magana, a tsaran ce Haruna ɗan uwana ya fi ni. Wannan adalci nawa na annabin Allah da kansa. Shi yasa duk yanda baiwa take, in wani ya fi ka baiwa kawai ka yadda, in ka tsaya jone-jone ma ka wahalar da kanka. Annabi Harun, Annabi Musa, yaya aka yi annabi Harun ya fi shi sakakken harce? Shine lokacin da Fir'auna ya ɗauke shi, da yana hannun Fir'auna, Annabi Musa yana jariri yana yaro, yana hannun Fir'auna, Fir'auna ya riƙe shi a hannu. Da ya kama gemun Fir'auna sai ya ja da ƙarfi, Fir'auna ya ji zafin abin, sai ce anya wannan yaron ba shi ne wannan ajalin nawa ba? Iyalinsa ta ce a ka san macen tana da fuska a gun miji, tana iya canja mar fahimta. Ta canja Fir'auna fahimta, amma duk da haka bai daddara ba, sai ce to bari za mu masa jarabawa. Sai sa aka kawo dabino, aka kawo garwashin wuta. Harshen akwai layin magana kamar irin board ɗin nan na kwamfuta ko na rediyo. Akwai layin zaƙi, akwai layin ɗaci, akwai layin bauri, akwai layin zartsi. Duk abin da ka sani in ka sa harshenka yana da layin da shi yake ɗaukan ɗanɗano. Sannan akwai layin magana akan harshe. To wannan gaushin da Annabi Musa ya sa a harshensa sai ƙona masa layukan da magana take fita daidai. Sai zama Annabi Musa a bakinsa in yana magana akwai kalmomin da sai ka ji kamar akwai tsamin baki. Sai ce to in za a aike ni, aike ni tare da Haruna, Huwa afsahu minni lisana, ya ce ya fi ni wararren baki, waran iya magana, ya faɗa kai tsaye a ji. Kun ga nan wannan duk wata ni'ima ne da Allah madaukakin sarki ya musu. Kun ga muku da aka aiko annabi ma ƙwaya ɗaya kuma ya buwayi duniya. An ce duk duniya babu yaran da yake baji yake cin masu addinin da ba na musulunci ba suke dawo. Idan ka je Amerika babu addinin da ke mai su al-mustaqim. Kasan kullum ita mugunta an shiryo wanda mugunta in Allah da alheri take zama. Ai Amerika sun kulla alaka da Larabawa, majin haushin yanda Larabawa suke kamanto duk wanda ya zo ya galihu ya zo za a biya mar kuɗin jami'a, ya zo ga hostel an gina, yadda aka ajiye shi a hostel ya musulunta, an ebo malamai daga Saudiya suna koya masa addinin musulunci. Walan kwana kyauta, abinci kyauta, karatu ana biya mar kyauta, sannan ga kuɗin kashewa ga ilimin addini. Shine waɗannan masu wa'azin da kaga a ƙasashensu suna zuba wa'azi da turanci. To ba kowa yawa nan aikin ba, sarkin makafa da Allah ji kansa da rahama. Da Allah ya kawo 11 September aka rufe duk wani wa'azin da aka fita duniya da ƙungiyoyin musulunci a duniya, aka ce su bar ƙasar 'yan ta'adda ne, sai zama 'yan ƙasar su kuma sun koyi addinin, sun haddace ƙur'anin, sun koyi tafsirin, sun haddace hadisin, sun koyi fiƙihun. Da aka kai ma Bush in ɗan ƙasa ne, su ma 'yan ƙasa ne, sai zama su ba a kore su ba, sai suka riƙe masallatansu, suka riƙe makarantunsu, sai zama kawai sai suka gane ashe da ba su da 'yanci a musulunci, 'yanci yake, shine fa suke ta ruruwar musulunta. To yanzu Japan ma addinin da ya fi tafiya a Japan ake karɓansa a yau shine addinin musulunci. Kuma insha Allah ko bayan bama nan sai kaji musulunci ya game duniya. Fasto ne a ƙasan nan a coci yake bayani cewa su tashi su tsaya. Ingila ina ita ne uwa a Najeriya ko? Suka ce to Ingila ma yanzu gaba ɗaya mu in ka shiga cikin birnin London, masu anguwanni da ake ce da su mayo mayo mayo, majoratin su duk musulmai ne. In ka je alƙalansu musulmai, idan ka je 'yan majalisa a majalisa musulmai maza da mata, kaga ana samun me? Ana samun ci gaba. Shi yasa jama'a karatun zamani da karatun addini kar mu ƙasa a gwiwa. Iyaye ko faskare za a yi a sanya za a yi yara su yi karatu saboda akwai aiki a gaba. Na yanzu yana nan amma akwai aiki a gaba. Allah ka mana shi da sauƙi. Na'am. To Allah sai yake tuna musu ni'ima. A ni'imar sai Allah ya ce idh ja'ala fikum anbiya'a, Allah ya sanya annabawa masu yawa da ya fitar daga cikinku. Waja'alakum mulukan, kuma Allah ya sanya ku masu mulki. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, kuma Allah ya ba ku baiwa baiwa daban-daban wanda bai bai sauran mutanen duniya ba. Sai Allah ya ce to ku gane duk tsawon rayuwar da kuka yi a wannan rayuwar ta duniya, akwai ranar da za a mutu, za a yi hisabi, kuma ranar abin na Bahaushe ce ba wani waye-waye ko ma waye-waye. Wane ne waye-wayenka a lahira? Aikin da ka aikata. Wattaqu yawman.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Wattaqu yawman la tajzi nafsun.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا يؤخذ منها ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Na'am. Yan masallaci, ku nemi lasifika ba. Gangariyar masallaci irin wannan. Dama ita wannan ba ta lasting, ba ta jimawa. Ba ta jimawa, ai fararren al'amari ne. Allah ya ce wattaqu, ku banu Isra'ila, ba ma iya su ba, har mu da Ƙur'anin ya zo zuwa labarin mai aka faɗa musu. Allah ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini, ba faɗi yanayinsa ba, ba faɗi ranar da yinin zai zo ba. Sai Allah ya ce la tajzi nafsun an nafsin shay'a, babu wata rai da take wadatar da wata rai ko ta amfanar da wata rai da za ta iya zuwa ta belinta. Mu yanzu ana idan an ɗaura mutum za a je a belinsa ko? In an saye shi za a je a belinsa, har ma a masa in ya kisa ma a yi certificate a ce mahaukaci ne shi. Kaga daga ranar ku ya haɗu da mai, wallahi ya haɗu da hauka. To Allah ya ce ku ji tsoron wannan rana, huwa yawmul qiyama, shine ranar alqiyama. Wala yuqbalu minha shafa'atun, a ranar alqiyama babu wani ceto da za a karɓa, ya'ani ba wanda zai zo ne ceton wani a bashi ceton wanda bai dace ba. Allah ya ce fatuqbalu, sai a karɓi ceton nasa, babu shi irin yadda karabuti ake zuwa a ci da ceto a nan. Malai a nan malai ce famalana min shafi'in, su kafirai za su faɗi a ranar alƙiyama cewa su fa tabbas ba su da wanda zai cece su. Wala yukadh minha adlun, a ranar alƙiyama ba maganar fansa, a zo a fanshe ka a ba da wani abu a karɓe ka, babu wannan a ranar alƙiyama. Wala hum yunsaruna, babu mai taimakon su ga tsira da azabar Allah. Ayyumna'una min azabillah, wanda ya kafirta, wanda bai aiki ba, wanda ya je hannun damansa babu guziri gobe alƙiyama, ba shi da wanda zai taimake shi a wurin Allah maɗaukakin sarki. To ‘yan uwa masu sauraro, bisa wani uzuri da yake gabanmu a yanzu za mu rufe da minti 40, sai Allah ya kai mu gobe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu tashi akan wa idh najaynakum min ali fir'aun. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika nastaghfiruka allahumma natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Za mu je, akwai kwamitin marayu, abinda muka yi na bara na aiki za mu je can a karanta shi. Na ruwana